Tana son ka amma ba za ta iya soyayya da kai ba. Muke gabatar da wannan shiri na zamantakewa a cikin wannan channel namu mai albarka. Idan kallon ka kenan na farko, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina tare muku ne da abubuwan da yake sa mace tana son ka za ta iya yin rantsuwa akan tana son ka, amma ba za ta iya yin soyayya da kai ba ko ba za ta iya zama da kai a matsayin miji ta ba, ba za ta iya zaman auratayya da kai ba. Abu na farko shine wataƙila ba ka burge ta. Abin da ya sa na ce wataƙila ba ka burge ta, ƙila yanayin shiganka ko wayewanka ko yanayin matakin karatunka ko wani abu dai, akwai abin da ka samu naƙasu a kai. Wannan shine ya sa dalilin da zai sa za ta ji ba za ta iya yin soyayya da kai ba, amma tabbas tana son ka. Soyayya halinka ƙila mai kyau take so ko lifestyle ɗinka, simplicity ɗinka da dai sauransu. Abu na biyu ƙila shine tana da wani saurayi ko ba su gama ƙarƙarewa ba, suna tare har yanzu ba su gama ƙarƙarewa ba, tana so sai ta gama da wancan dangantakan sannan ta faɗa wani ƙila. Abu na uku shine tana so ta samu lokacin da za ta karance ka, ta san wane ne kai, ta san irin zaman da za ta yi da kai. Akwai mata da sukan ɗauki lokaci kafin su iya tantance irin waɗannan abubuwan. Tana so ta san ka, ta san kai wane ne. Don babu wanda take so ta afka ma soyayya ba tare da ta san da wa take soyayyan ba. Hakan yana iya jawo mata heartbreak, a zo tai ta wahala. Abu na huɗu shine kai ne mutum na biyu a rayuwar soyayyanta. Idan na ce mutum na biyu shine kaman ka zama standby ko in ce second option. Idan ƙila ba ta son ta faɗa soyayya da kai, ta zo ba ta samu abin da take so ba, while ita akwai wanda take hange, wanda take hangen kuma bai zo mata ba, sai kai ne yanzun. Kai ɗin kuma ba ka yi ba, tana dai tsoron wani abu makamancin haka. To idan ka samu irin wannan matsalolin na huɗu na ƙarshe kenan da na faɗi na cewa ƙila kai ne second option, yanda za ka yi ka taimaki kanka shine na farko ka zaunar da ita ku tattauna, ba wai za ka gaya mata irin ga abin da ina so irin za mu yi magana. Wannan duk macen da ta gaya maka haka cewa ina son ka amma ba na son in yi soyayya da kai, kuma take da wannan dalili na huɗun nan na ƙarshe, to ko da ka ya kamata akwai gurin da dabara za ka yi abin, ba wai za ka fito mata a irin na san abin da kike nufi, a'a. Za ka iya ce mata to zan zo mu ɗan fita, a fitan nan ana ɗan shan iska, ana ɗan hira. Za ka iya yi mata wasu tambayoyi da za ka gano ina ta dosa. Abu na biyu, kada ka sake ta ji ba daɗi. In na ce ta ji ba daɗi, ina nufin kar ka sa ta dinga feeling guilty. Wannan zai sa ma ta daina kula ka kwata-kwata, tunda dama kuma ga abin da ke ranta. Abu na uku, ka sanar da ita yanda kake ji da wannan respond ɗin nata, da wannan me zan ce, da wannan maganganun nata, yanda ka ji a zuciyanka, irin zafin da ka ji. Ƙila in mai tausayi ne za ta iya tausaya maka, ko dai ba duka ba dai, ta ɗan sassauko dai a hankali a hankali har ta gane cewa kai mai son ta ne tsakani da Allah. Abu na huɗu, ka gaya mata abin da kake so. Na farko, in soyayya ne kawai kake so a yi, ka gaya mata gaskiya. Ni dama soyayya ne nake so a yi. In kuma aure ne, ni dama aurenki nake so in yi. Kar kai mata ƙarya. Kar kai mata ƙarya. Ka gaya mata gaskiyan abin da kake so.
In kuma dama kana so ne kawai dama ta zama ƙawarka, to ni ai ni dama ƙawarki, ina so in zama abokinki ne ko something like that. Abu na biyar shine ka saurare ta, ka ba ta time in tana maka bayani, ka saurare ta, ba wai ka ji ta kawai ba. Abin da nake nufi da ka saurare ta, akwai bambanci tsakanin ji da saurare. Ji zai shiga ne kawai, eh na ji. Saurare kuma shine kana ji kana kuma mai da hankali akan abin da ake faɗa, menene ake faɗa. Kana tsintan wasu abubuwa a cikin maganganun, meaning ka ba da hankalinka, kana tunani akan abin da ake gaya maka. Abin da nake nufi kenan da ka saurare ta. Abu na shida shine ka mai da hankali a kanka, kai kanka, akan abin da kake so. Idan ba zai yiwu ba, na sha faɗa a videos ɗina, in ba zai yiwu ba, ka yi tattaro ƙwarin gwiwa, ka ba ma kanka ƙwarin gwiwa da za ka rabu da ita. In ba zai yiwu ba, ka taimaki kanka, saboda son maso wani, Hausawa sun ce ƙoshin wahala, cututtuka yanzu sun yi yawa. Duk macen da za ta ce tana son ka amma ba za ta iya soyayya da kai ba, ko da kai kana so ka yi soyayya da ita, sai ka yi haƙuri. Eh, a ci gaba da soyayyan haka nan, a ci gaba da zamantakewan haka nan na tana son ka amma ba soyayya kuke yi ba, a matsayin aboki kenan ta ɗauke ka. Ku ci gaba, with time in rabonka ne, za ka ga za ta zo ta yi realizing ai wannan shi ne ma yake so na da sauransu. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, da fatan kun tsinci wani abu da zai taimake ku, domin kullum burinmu idan muka sa bidiyo ka samu wani abu da zai taimaka maka a zamantakewanka, ko a rayuwar soyayya, ko a ma rayuwan wajen soyayya da auratayya duka. Sunana Fatima Jibrin, sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Na gode.